Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Pat Tunde ya ce sauya sunansa da NDC ta yi ya keta haƙƙinsa na zama ɗan takarar majalisar wakilai a Lagos. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa Pat Tunde ya shigar da kara a kotu saboda an cire sunan shi a matsayin ɗan takara a NDC. Pat Tunde ya yi iƙirarin an sauya shi da wani ɗan takara daban wajen neman kujerar ɗan majalisar wakilai na shiyar Lagos. Saboda haka ne ya shigar da kara a wata babban kotun tarayya mai zama a garin Lagos, yana ƙalubalantar lamarin, kamar yadda The Nation ta kawo labarin. Pat Tunde ya ce yana son kotu ta ce wannan mataki da jam'iyyar NDC ta ɗauka ya saɓawa ka'ida kuma bai da gindin zama a fiskar doka. Lauyan ɗan siyasar ya nemi a umarci INEC ta mai da sunan shi a matsayin ɗan takara. Tunde ya ce da aka yi zaɓen sai da gwani a ƙarshen Mayun 2026 shine wadda ya samu nasara a jam'iyyar a gaban jami'in hukumar INEC, sai dai a cewarsa daga baya shugabannin NDC sun canja shi da Tunji Sani. Lauyan Tunde ya ce maye gurbin sunan shi da Tunji Sani da aka yi a ɓoye ba daidai ba ne, don haka ya nemi kotu ta ceto takarar shi. Tunda wannan saɓani kafin shiga zaɓe ne, lauyan ya ce sashi na 285 na kundin tsarin mulki ya buƙaci a gaggauta shari'ar. Ana sa ran kafin lokacin kwanaki 180 da aka yanke ya ƙure, alƙalin zai saurari ƙarar. The Guardian ta rawaito cewa jam'iyyar da take fama da irin waɗannan rikice-rikice a jihar Rivers saboda takarar Prince Obele Wobo. Wata ƙungiyar ta shaidawa 'yan jarida cewa bayan nasarar Prince Abele a zaɓen fidda gwanin, an canja ɗan takarar jam'iyyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.